Ka je asibiti kana so ka ba da kuɗi a baka magani, kuɗi su ƙi shiga, ga ciwo jikin mutum. Yanzu yara in za su makaranta da safe a ba su transport, su ma transfer za su yi. Mutane daƙiƙai, ba ku san abin da kuke yi ba, ku ɗauko abin da za ku halaka jama'a, banda baƙin talauci da ake ciki. Wani yana gaya min wai yana murna, wallahi malam yanzu kaga abinci ya karye a ƙauye, abinci ya karye, yunwa ce ta sa ya karyar da abincin, bai da cash. Kuma ci gaba ne mutum ya sai taki da tsada ya tattali ɗan abincinsa, ka sa ya karyar ya sayar dan dai ya rasa cash. Wannan zalunci ne jama'a, muna kuma ƙara faɗi, wannan zalunci ne, zalunci ne, danna al'umma ne. Kuma a gyara wannan, kuma al'umma ana ƙara matsa mata tana bore. Shi yasa mu ba mu goyi bayan a jefi shugaban ƙasa ba, ko ma duk wani shugaba, ko mun ƙarama kujerarsa ko mun girmanta, ba mu goyon bayan jifa. Amma masu mulki su sani ba kowa ba ne mai hankali. Abin da ya kamata masu mulki su sani, ba kowa ba ne mai hankali, kuma ba kowa ke zuwa majalisin tarbiyya ba. Akwai waɗanda ke jin bari, akwai waɗanda ba su jin bari. To waɗanda ba su jin bari su suke jifa, ko kuna ganewa? Kuma su ma suna da haƙƙi, da an matsa musu sai su jifa. Nan dai ba mu jifa tunda muna zuwa karatun tarbiyya, amma masu jifa kuma suna nan a waje. A san abin da ya kamata. Jama'a muna fahimta? Kaga dai an ƙure mutanen arewa. 'Yan arewa ba su cika ba gwamnati bore ba. 'Yan arewa ba ɗabi'a 'yan arewa ba ne bore ga hukuma, bai daga cikin ɗabi'anmu. Duk abin da za ku yi iyaye za su ce ku bari. To yanzu abin da aka ce tura ta kai me? Ta kai bango. Yara na zuwa makaranta suna buƙatar transport, suna buƙatar ɗan kuɗin abinci. Bai yiwuwa komi sai POS, bai yiwuwa komi sai transfer. Ilimin da kai kake tunani an kai, kun ba da ilimi a ƙauye? Riga nawa ko kafa makaranta a rugagen Fulani? Duk ba ku cinye kuɗin da aka baku ba na nomadic education. To jama'a mu yi haƙuri ko mu ci gaba da addu'a. Duk wanda yake zaluntar mu yana danne mu, Allah ya kauda mana shi ya kawo mana mai tausayi. Ko ita ma wannan addu'a ba za mu ba? Eh? Ko ita ma hana mu za a yi? Mace ta tambaye ka naira 200 ba ka da ita, ga ka da kuɗinka kana kallo a account. Wanda irin tunani ne wannan? Ba waɗanda ke ba da irin wannan shawara sai 'yan baƙin ciki, masu baƙin ciki da arzikin wasu. Kar ka kuskura ka zama mai baƙin ciki. Ba ka so ka ga mutane da arziki. Talauci bai yi ba, ko waninka ke cikin talauci kar ka yi murna. Ko da waninka ke cikin talauci kar ka yi murna, domin talauci masifa ne, talauci bala'i ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah ina roƙon ka tsare ni daga talauci da kafirci. Tagwaye kenan, talauci da kafirci. Allah ya gyara zukatanmu. Za haka jama'a mu yi haƙuri, amma a ci gaba da yin addu'a ta cikin dare, a ci gaba da addu'a ta ƙiyamun laili. Ya Allah, mai zaluntar mu yana matse mu yana tatse mu, ya Allah ka matse shi, ya Allah ka tatse shi.